Allahu akbar. To kuma wannan ya kamata malamai masu karantarwa su san cewa wannan wato matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu malamai suna da wani danshi-danshi da suke samu na wannan matsayi. To malamai su riƙe amana. Mutum idan abu ya dame shi sai ya je ya samu malam ya ce, "Malam, kaji kaji." To dan Allah in an zo wa'azi a daina ba da misalai da mutane, babu kyau. Wani zaka ji ya zo yana wa'azi yana cewa ai wani mutum ya zo ya same ni ya ce mu je gidan shi, ma yana da matsala da matar shi, mun je mun zauna, matar ta ce kaza, shi ma ya ce kaza, menene? Shi mutumin da ake mai da labarin ko matan ko danginta suna jin wannan karatun sun san a kansu ake yi. To kai kuma da aka zo aka same ka cikin amana, mutumin nan damuwa yake da ita, bai kai kasuwa ba, bai kira gidan rediyo filin a tattauna ba, sai ya zo ya same ka, ya ja ka har gidan shi, ka shiga ka sasanta tsakanin shi da matar shi. Me ne zuwa ka ba da misali a masallaci? Kana ba da labarin su me? Rashin amana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya haka. Baka jin wannan a cikin hadisai. Ga hadisan muna karantawa. Sai dai annabi ya ce ku yi kaza ku bar kaza, amma ya ba da misali jiya da daddare ma wani ya zo ya same ni. Ko kuma ka ji wani ya ba da labarai wanda yake akwai abin kunya da nauyi a ciki. Ya ce ya ga ana kaza, ya ce ya ji ana kaza, ya ce in an bi layi kaza ana kaza, ya ce ana sai da kaza a wuri kaza. Waɗansu abubuwan yana nuna dai cewa lalle da akwai gyara. Ya kamata masu karantarwa san magada annabawa ne. Ba mu da buƙatan jin labarin mutane. Ba mu da buƙatan wani mutum ya zo ya faɗa maka sirrin shi a gidan shi, ka hau kan mimbari ko ka zo masallaci tsakanin magriba da isha'i ka dinga cewa shekaran jiya ma wani ya zo ya same ni da matsalar shi. To kai wane ne? Me kake jin ka? Kana tsammanin kai wani ne? Ba daidai ba ne, ba haka ake yi ba. Mutane suna da sirri, mu bar musu sirrinsu.